يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Sai dai kuma akwai hadisi da Annabi suke cewa ɗan zina ba zai shiga aljanna ba, amma mafi yawan mutane sun fahimci hadisin bai tun daga alhamdulillahi rabbil alamina sai ga wani abu ka roƙa mai wannan, to mun roƙe ka kaza. Arrahmanir rahimi za ga a cikin ayoyin akwai maliki yawmiddini har zuwa ƙarshe. Kowace abin da yake cikin Fatiha ne ake wannan. Shi yasa Annabi alaihi salam wata ran ana zaune, sabai suka ji wata ƙara ƙir irin ta buɗewar ƙyaure. Sai ya ce, kun san meye wannan? Sai suka ce, Allahu wa rasulu alamu. Sai ya ce, wata ƙofa ce a sama, ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Sannan wani mala'ika ya sako, bai taɓa sakowa ƙasa ba sai yau. Shi ne izo ice da ni, ya Muhammad, abishir bi nuraini uti tahuma lam yutahuma nabiyyun qablak. Ya kama suna Annabi alaihi sai ce, kai, ana maka albishir da haske guda biyu, ba a taɓa ba wani annabi baban da kai. Yace Fatihatul Kitabi wa khawatimi suratul Baqara, su ne Fatiha da kuma ayoyin nan na biyu na ƙarshen suratul Baqara, su aka yi maka kyautar da ba a taɓa wani annabi ba. Annaba sai ce babu wani mutum da zai karanta wayannan a haɗe face duk abin da iroki Allah a ciki sai ya masa. So da haka abu ne mai kyau, daman koya mana yadda ake addu'a ake ana bin Allah, ane masa fadanci, ane masa fadanci. Sai ko maganar abin da ka ɗarsa a zuciyarka a kama ka an soke shi. Daman abin da zuciya take yi abu huɗu ne. Akwai haɗir, kana zaune kawai sai wani abu ya faɗo maka a rai, to komin nauyinsa Allah ba ruwansa da shi. Na biyu, sai ta shiga, sai ta kuma ci gaba tattauna shi, shine hadisun nafsi, shi ma Allah baya kama mutum da shi. Na uku shine hukumul qalbi, ta yanke hukunci a kansa, tana jin daɗin abin ko ba ta ji, shi ma ba ruwan Allah da shi. Sai ya zama hammu, mutum ya ɗau matsaya, ya yanke, babu abin da zai hana shi wannan abin, to anan Allah yake shiga. So da haka abubuwan da mutane suke samu yanzu na wasu wasi, mutum ya dinga jin kaza ga ya kiɗime, ba kus ba wani abu bane, alama ce ta imani. An tambaye Annabi alaihi salam ya ce, barawa yana shiga kango? Sabbin ruwanullahi alaihim suka ce a'a. Ya ce to duk zuciya da kaga wannan wasuwasin ya shige ta, mutum ya zo alwala ya ga kamar ba ta yi ba, ya zo tsarki ya ga kamar bai ba, ya zo sallah ya ga kamar ba ta yi ba, to in ya zo ya faɗa munna ake masa, kama nan sa a girgiza a ce muna maka munna da shaidar ma'aiki sallama kai mai imani ne. Amma kuma in mutum ya daka ta tasa, to kuma sai malaman shari'a suka zama haukaci, ba a kula shi. Da abin da ka ji ba shi ka take kawai ka ci gaba da yin abinka, Allah ba zai kama ka ba. Sai ka yana ce ina saban zuciya, ce ba a saban zuciya, in na furta sai a kashe ni, haka yake. Amma tun da baka furta ba, ba kuma aiki kai ba, zuciya take tattaunawa, har baka jin daɗi, mutum ba ya cin abinci, shine hukumul qalbi, wa ruwan Allah da wannan. Laha ma kasabat ne wa alaiha maktasabat. Wallahi dan Umar da jan hankalinsa ya tashi a wannan izo kuka. Sai wallahi dan Abbas ya ce, banda kai ma duk sahabbai sun yi wannan, amma ai a sakamakon ta Ubangiji ya soke wannan, kuma ya ce sai abin da ka aikata ko ka furta da kasadi a kansa za a yi maka hukunci. Saboda haka an gama da wannan abin. Ina san hankali ne saboda mutane ana samun su da matsaloli a wannan su ta gigi cewa mutum ya kiɗime ya rasa yadda zai yi. Wannan shaidani ne yake sa mutum, sunan shaidanin hinzabu. Kuma cutar yanzu su ne masu ilimin psychiatry suke kiranta feeling of inadequacy. Feeling of inadequacy ba a ba mutum ƙwayar magani ya sha, kawai jawabi za a dinga yi masa, i kaza, kula da kaza, sai ya rabu da shi kawai. Shi ma ba laifi ba ne, kuma alamar imani ce. Muna tsoron Allah ya kiyaye mu, kada Allah ya sa shi dan dama a kanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na? Eh.
Eh, ko mutum ya ɗauki azumin ta ɗau'i, idan ya rage minti 5 rana ta faɗi ma ya ɗauki ruwansa, ba komai, shi ya wuce. Dama shine sarkin kansa ai. Azumin ta ɗau'i ka ƙara ka fara ka soke ba taka ce kawai, ba za ka rama ba, ba laifi. Shi yasa in mutum ya je yana azumi, je gurin malamin sa ya ce ga abinci, kakka ce masa a ci wurin ka, shi kenan kai tafiyar ka. Eh, ka rabu da wannan, ba komai. Wannan sallah ce da yan mutum ya fara ta, ya kulla raka'a, to ta zama masa dole sai ya ƙarasa ta. Eh, sai ya ƙarasa ta. Shi ita haka take. Amma azumi wannan zai iya barin su kura. Eh, Allah ce muke mu. Assalamu alaikum.
Misalin da aka yi na cewa kamar kusan cikin hadisi muka bar duka fasara shi halal bai yi bai ma wani cewa idan da aka yi aure, aka yi komai, za a taru a ta shi murna. Idan aka ta shi murna kuma Allah ya kawo su ne aka samu da aka haihu, shi ma nan an yi a gege a shi murna da sauransu. Amma da aka saki ya zo irin gaba da fatiyar nan tsarsi, to fa sai inda Allah ya yi wajen tsinuwa da abubuwa da kuma ma take ne rasu ne sa kansa. Shi wannan da ya zo ba tare da an yi aure din ba, kan kalla idan ya girma ya kai lokacin buƙatar aure, yana shan wahala ƙwarai da gaske. Neman auren sa yake kafin sai ta in ba sa wasu ya bar ƙasar su ya tafi waje yake samu. Shin yana da wani laifi ne akan kansa da ba za a ba shi aure ba a shar'ance, ko kuwa me ya jawo masa samun
Assalamu alaikum. Ya tambaya ne akan an yi magana aure, in aka yi aka haihu ana biki, a yi munna, a yi komai, har zuwa a yi masa aure, danginsa a yi ta nan nan da shi. To ma aka yi rashin sa'a ya zama ɗan gaba da fatiha, wato ya zama a mazauninsa na sartse, to in ya kai munzili aurensa yana wahala. Shi ne ce shin yana da laifi? Shi a kan kansa ba shi da laifi, iyayensa ne suka bi ta ɓarauniyar hanya suka kashi duniya, kuma fi yawa zaga baya ƙaunarsu. Ita uwar kullum tsine mata ɗa'iki, domin ta cuce shi, ta yi masa kare yadda ba sauran sarkin ɗorin da ya sai ɗora shi. Kowace kwaskwarima za a yi ba za gyaru ba. To shi ba shi da laifi. In ya zo neman aure sai a hana, in mace ce a dare a batta, in namiji ne a hana shi, sai dai tafi bakon guri wanda in yi sa'a ba samu masu makalama ba, to sai a bashi. Ba shi da laifi a kan kansa. Sai dai kuma akwai hadisi da annabi suke cewa ɗan zina ba zai shiga aljanna ba, amma mafi yawan mutane sun fahimci hadisin bai bai an ta tafiya a haka har sai ran da aka samu na malami Allah ya sa ya san hadisin sai ya fassara shi. Shi ba shi laifi ba wai ba zai shiga aljanna ba ne ba, irin wanda Ubangiji yake cewa wa'inda suka bi Allah suka yi masa abin da suke so, wata ba'adhum zuriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zuriyatuhum, wannan ne Allah ba zai masa ba. Shiga aljanna saboda darajar iyayensa wanda suka bi Allah, dan kada su ji rashin daɗi a ɗauko ‘ya'yansu da ba su kai matsayinsa ba a haɗa su, shi Allah ba zai mara wannan ba. Shi ne ma'anar ɗan zina ba zai shiga aljanna ba. Ba wai in yi ba Allah akan kansa zai hana shi ba, in yi ba Allah zai ba, sai zama kowane irin mutum na kirki zai zama. Amma samun shiga aljanna ta sanadin iyaye wannan ba zai samu ba. Shine abin da hadisin yake magana kenan, ba gundarin kalmar da mutane suke gani ba haka annabi alaihi yake nufi ba. Shine Allah taimake mu, Allah kiyaye mu.